Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Garba Kore daga jam'iyyar APC na jihar Kano ya zargi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da taimakawa Tinubu a zaɓe mai zuwa na 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Garba Kore, babban jigo a jam'iyyar APC reshen jihar Kano, ya zargi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran ƙungiyar Kwankwasiya, da taimakawa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027 mai zuwa. Bayan ficewar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso daga jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar NDC ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta da ma jama'a, inda ake zargin sa da taimakawa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu domin tazarce. Garba Kore ya yi wasu tambayoyi da ke nuni da cewa wataƙila Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi kwangila ne domin taimakawa Bola Ahmed Tinubu ya yi tazarce a 2027. A wani zantawa da ya yi da 'yan jarida, Garba Kore ya bayyana cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya taɓa bayyana cewa kafin ya koma wata jam'iyya sai dai a bashi lamba ɗaya ko kuma ta biyu. Ga kaɗan daga cikin bayanin Garba Kore.
Kan ya tafi ADC ya ce ba zai shiga jam'iyya ba sai amma alkawarin abu ɗaya a cikin biyu, ko dai mataimakin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa. Duk duniya ya gaya wannan.
Da muke so na fari shine wanda za su yarda ni Rabi'u Kwankwaso in hau kai, ko ina lamba ɗaya ko ina lamba biyu.
Bai gaya mana alkawarin da aka yi masa ba, ko a rubuce ko a tabbace ba, ya koma ADC. Da ya shiga ADC, rikici sake zama sabo, su suka lalata tarawa suka yi a lalace take. Ya sake cewa wannan jam'iyya ta zama haɗari, suka sake ɗiban kansu suka koma NDC. Haka ne ko? To in za mu duba tarihi, mu 'ya'yansa gaba ɗayansa, hanyar da ya kamo ta lalacewa ce.
A siyasance.
A siyasance. Ko kuma raina mu yayi, yana cinikinsa a sama, mu kuma nan yana jan mu a ƙar.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.